Ya mace. Ciwon ya mace, burin zuciya, ciwon ya mace, wani can ba zai san shi ba. Tun asali ita zuciya akwatin sirri ce, sai dai in ta ga dama ga wanda ta yarda ta fayyace. Shi ciwon ya mace ya shafi duk mace, a jikinta takan ji ciwon ko da bai zama nata ba.
Ya kamata ki san cewa yanzu girma ya kama ki. Ina so ki sani, shi wannan aure da za ki yi lokaci ne ya zo wadda za mu rabu da ke, amma rabuwa ba ta har abada ba. Za ki tafi aure ne kamar yadda Allah Subhanahu wa ta'ala ya ce. Kairat, ba ni da shayi ko tunani akan tarbiyyar da kika samu, kuma alhamdulillahi ke kika zaɓo shi, ke kika yarda da shi, kamar yadda na miki alƙawarin ba zan miki auren dole ba. Saboda haka ina so ki zama mai biyayya ga mijinki. Ki yi ƙoƙari ki zama mai ɗa'a, ki zama mai ladabi da biyayya tsakaninki da shi. Yana yi bari na bari. Kairat, na san kin yi karatun Ƙur'ani daidai gwargwado. Idan kika duba tun daga Baƙara zuwa Nasi, umarni ne na Allah, yi na yi, bari na bari. Sai ka zauna da Allah lafiya. Kairat, ina miki fatan alheri. Ubangiji Allah ya sa wannan auren da zaki yi sai dai ya zama mutuwa ta raba ku da mijinki.
Kairat kenan. Na'am. Kin ganki sai wani shining kike, fuskan kina ta shoki. Irin kamar kin dai gane ai. Eh, yau saura sati ɗaya.
Kin san ya nake ji a cikin zuciyata ko?
Na san na zahiri, na baɗini ne ban sani ba.
Wani farin ciki da annashuwa nake ji wanda ban taɓa jin kamar sa ba tun da nake a duniya. Kin san yadda nake son Jamilu kuwa?
Ina sani iya nawa sanin.
Ji nake ina ma a ce gobe ne.
Kawai sai in je in gaya ma Umma daga kai sweet ɗin nan sai a wuce a kai kin yasa daga baya a biyo da komai, ai duk ba za ta ɓaci.
Sauran kwana nawa?
Sati ɗaya. Gaskiya ne, yau saura sati ɗaya mu ɗeba shoki. Mu kira Ado Gwanja, Aminu Mai Dawayya.
Yanzu kin shirya kenan.
Kai, ai ni fa matsalar nan fa masters ɗin nan fa shine fa ni gaskiya.
Kin cuce kanki ki ta tsufa a cikin Ko da yaushe an miki magana.
To me a ciki? Dole ya jira ni. Wallahi dole ya jira ni. Mutu ka raba takalmin kaza.
Auka?
Ina san ki, kina sona, na sanya hakan cikin raina. Gare ki na ba da sirrina, ki gane hakan amana ce.
Zara'u. Lafiya kika zauna haka ke kaɗai kina ta faman murmushi?
To, ƙawata, ba za ki gane ba ne.
Gane da ni.
Ina tunanin linzamin zuciyata.
To.
Kin san me? Jiya haka na kwana da tunaninsa a cikin zuciyata. Kuma yanzu ma gashi har yanzu bai shiga makaranta ba, shi yasa na zauna a nan nake ta tunaninsa. Ko kin ga laifina ne?
A'a. Ya za in ga laifinki? Zara, ai shi masoyi duk abin da ya yi wa masoyinsa daidai ne. Ba za a taɓa ganin laifinsa ba. Wannan rayuwar taku abun ban sha'awa, tana burge ni. Allah sarki.
Da ma a ce ni ce na tsinci kaina a cikin wannan yanayi. Allah ya sa mu dace, amma ki kwantar da hankalinki tunda ya ce zai zo, na san zai zo insha Allah. Albishirinki. Can. Hankalinki ya kwanta, ki samu sukuni a zuciyarki. Dan halaka ya ki ambato.
Hello? Eh, ina jiran ki. Yawwa. Ina wuni? Lafiya ƙalau. Ba gajiya Wasila. Sannu dai.
Kairat fa tana ciki?
Tana ciki ta da ƙawarta.
Okay, to. Bari in je.
To shikenan. Eh, ko ita za ki iya bawa ta kamun, eh, babu damuwa. Aha.
Kairat, gaskiya ni wallahi yau ba kwata-kwata ban gane miki ba. Ya kamata a ce ki tashi mu je mu fara shirye-shirye na tun kafin mutane su zo su cika gidan nan. Amma kin zo kina zubar da hawaye, Jamil ne fa. Auren farin ciki za ku yi, auren soyayya, to bai kamata a ce kin zauna kina zubar da hawaye ba, duk da na san zafin da kike ji na rabuwa da iyaye.
Rabuwa da Umma da Abba ne. Kin san yadda nake son su, shi sa nake.
To amma fa na san cewa dole kike son Umma da Abba, kin fi son Jamil. Kin manta? Jamil ne fa. Da Allah mu je kawai mu ci gaba da abin da yake gaban mu. Share hawaye. Yawwa, amma da wa alaikum salam.
Kairat, ina son magana da ke. Wasila? Lafiya kike son magana da ni?
Lafiya, don Allah ki ba mu wuri zan yi.
Lafiya kike son magana da ni, Wasila? Ki haƙuri da abin da zan faɗa miki. Na san zai miki ciwo. Ya cuce ni. Ya lalata.
Ina so duk wanda ya zo biki tattara ina ku ina ku, ku tashi ku fita. Ba na ƙaunar ganin ku, na tsana wannan bikin.
Kairat, kina da hankali kuwa? Kin san me kike faɗa? Kin san abin da yake fita daga bakin ki?
Kin sani mama. Hankali. Tunda dai biki taɓa ba da kuɗin ki kika ce kika sai min maganin hauka.
Kairat, wai me yake damun ki ne? Me yake faruwa?
Ba na san shi. Tattara ina ku ina ku.
To bari in gaya miki. Ƙarya kike wallahi tallahi. Ko kina so ko ba kya so sai an ɗaura auren nan.
Wallahi. Wanda ya ɗaura wannan sai na kashe shi. Kuma na kashe kaina. Na tsane shi.
Kairat! Umma, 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 umma.
Ciwon ya mace burin zuciya, ciwon ya mace wani can ba zai san shi ba.
Babu wanda zai iya taimakon mutum akan matsalarsa, matuƙar bai san me yake faruwa ba. Gaskiya ne. Minti 7 baya da suka wuce, Zukatanmu suna cike da walwala da nishaɗi da kuma ɗaukin wannan auren. Amma gaba ɗaya Kairat ta canza kuma ta kasa sanar da kowa dalilinta na yin hakan.
Kuma na da tabbacin cewa ba za a fasa wannan auren ba.
Ina da tabbacin kuwa duk wanda ya aikata ya haɗa wannan auren, wallahi zan halaka shi kuma zan halaka kaina.
Ummi, ba na zargin Zainab tana da ciwon aljanu a baya, amma daga minti 7 zuwa yanzu na fara zargin ta samu matsala.
Bari ku ji in gaya muku. Bakin cikin da yake damuna ya fi ƙarfin na mai ciwon aljanu. Mun zalin bakin cikin da yake cikin zuciya na kaman faɗan kafiri da musulmi ne. Wallahi, tallahi. Duk wanda ya ɗaura aure na da Jamilu, wallahi sai na kashe shi.
To wai me yake faruwa ne, Kairat? Dan Allah ki faɗa mana dalilin ki.
Ta kasa sanar da kowa dalilin.
Ba zan iya ba. Kuma duk wanda ya ƙara tambaya ta, wallahi zan zage shi.
Wannan wani irin rayuwa ne, Kairat? Wannan wani irin rayuwa ne?
Ciwon ya mace, wani can ba zai san shi ba.
Kairat! Kairat! Lafiya kike ƙoƙarin cire kayan kwalliyar naki haka? Me yake faruwa ne kuma kike kuka?
Ba zan aure shi.
Ba za ki auruwa ba.
Wallahi ban san shi. Na tsane shi.
Ban gane me kike nufi ba.
Duk wani wanda ya zo da farin ciki akan bikin nan na tsane shi, ban san shi.
Haba Kairat. Kairat. Yau fa ne ranar ɗaurin auren ku. Awanni kawai ake jira a ɗaura muku aure. Yaya za a yi ki ce mana kin fasa? Kin fara hauka ne? Me yake damun ki?
Cikin hankali. Kuma ba zan aure shi ba. Kuma sai na rusa wannan bikin. Tun mai farin ciki da bikin nan. Wallahi sai na kau da farin cikin shi. Ba na san shi.
Ina kika ga hankali? Wallahi kin samu matsala. Duk yadda aka kin samu matsala. Ba ki da hankali, Kairat. Ina magana hankali? Yau ne fa. Haba, lokaci kawai ya rage, awanni ake jira ki ce mana kin fasa?
Salamu alaikum.
Hajiya.
Na'am. Yawwa. Tun wuri gara ka shirya kafin abokanka su zo, kar a zo ana jiran ka.
Eh, dama ƙoƙarin da nake ta yi kenan, idan sun mun waya ma suna jira na.
To ka ji ko? Ai gara ka hanzarta kafin babanka ma ya fito daga ɗaki.
Hajiya, gaskiya fa akwai matsala.
Matsalar me?
Kairat ta ce ta fasa wannan auren. Ni ma ban san dalili ba, amma ta ce muddin aka ɗaura wannan auren sai ta kashe mijin kuma ta kashe kanta.
Subhanallahi.
Lafiya, Hajiya?
Akwai matsala fa.
Matsalar me kuma, Hajiya?
Kairat ta fasa aurenka.
A'a, kai. Ba dai Kairat ba. Yarinyar da na san irin san da take mun, idan babu ni ba ta iya rayuwa, kuma a ce ba ta wai ta fasa aure na. Kai, wannan magana gaskiya akwai abin duba, Hajiya. Kai. Ban yadda ba. Waye ya kira ki a waya?
Ban san wace ce ta kira ni ba, amma zuciya na raya min cewa abin ta gaya min gaskiya ne.
Hajiya, ƙara kiran wayan nan mu ji waye.
Ka ji waya a kashe.
Hajiya, ƙyale waɗannan mutanen. Kawai yanzu haka irin munafukan nan ne wanda ba sa son auren nan yayi. Shine suke so su lalata min aure. Hajiya, ki bar wannan magana kawai. Wannan magana ba ma ta saurara ba ce kawai.
To shi kenan, bari in je in samu mahaifinka in gaya masa, kai kuma ka same ni a ɗaki.
Ciwon ya mace, burin zuciya, ciwon ya mace, wani can ba zai san shi ba.
Ke, me kika ce?
Wallahi ba zan aure
Na ce me kika ce?
Ba zan aure Jamilu.
Na ce me kika ce? Gaya min ji.
Bata a haka, bata a haka.
Kina hauka ne? So kike ki mai da mu ƙananan mutane? Auren naki da bai fi sauran awa ɗaya za a ɗaura ba? Ki gaya mana wai bakin? To ki gaya mun uban da zaki aura.
Ko saura minti 10 ya rage a ɗaura aure na da Jamilu, ba zan aure shi ba. Idan kuna so ya rayu, ni in rayu.
Kar ku ɗaura aure na da Jamilu.
To, ina so ki gaya min me dalilin da yasa ba za ki aure shi ba.
Ba na ƙaunarsa. Ba na son sa, ba na ƙaunarsa.
Saboda me? Tambayar ki nake, me yasa?
Ba na ƙaunarsa.
To bari ki. Ke za ki mutu. Sai na ɗaura auren ki da Jamilu in ya so ki mutu.
Ciwon ya mace burin zuciya, ciwon ya mace wani can ba zai san shi ba. Tun asali ita zuciya akwatin sirri ce, sai dai in ta ga dama ga wanda ta yarda ta fayyace. Shi ciwon ya mace ya shafi duk mace, a jikinta takan ji ciwon ko da bai zama nata ba.
To yanzu ya kike ji a cikinki?
Ji nake duk duniya babu wani abu da ya kai soyayya daɗi.
Ai a zahirance dama babu wata rayuwa da tafi rayuwar soyayya daɗi. Shi sa ni ma kaina nake jin daɗi, nake jin nishaɗi a tattare da ballantana ma muna tare da ke.
Kake ji ko nake ji?
Ko?
Ka san soyayya wata aba ce wanda take jan jinin jiki. Shi yasa duk duniya babu abin da na daraja fiye da soyayya.
In dai ƙauna ce, na san kina ƙaunata. Amma har yanzu baki kama ƙafata ba.
Shi ne kantar da shi abin da ka shuka ƙarshe za ka tarar da shi. Cin mutuncin ya mace ƙarshe bai da tagomashi. Ka tuna in ‘yarka ce baka so a yi mata haka mace. Burin zuciya ciwon ya mace wani can ba zai san shi ba.
Kai sai kiran ki ake yi a waya. Kin ga Jamilu ne. Hello Jamilu.
Hello, Kairat.
Ba Kairat bace, Samira ce.
To ina Kairat take?
Kai gaskiya Jamilu akwai matsala, kawai kai ƙoƙarin ka zo gida yanzu.
Matsala kuma?
A'a, ka zo kawai.
Ok, to shikenan. Ga nan zuwa.
Alright, to shikenan sai ka zo.
Ciwon ya mace burin zuciya, ciwon ya mace.
Dan Allah ki haƙuri. Idan baki gaya wa kowa abin da yake damun ki ba, na san ni za ki gaya ma abin da yake damun ki. Dan Allah.
Allah ya tashi ki tafi. Tashi.
Haba kai.
Yawwa, na ce lemukan a kakatan 5, ruwa kuma a kakatan 15 saboda an fi buƙatar ruwa. Eh yawwa, to shi kenan. A'a, yana ka fito?
Ai Hajiya akwai matsala ne. Saboda mun yi waya daga mun yi waya na kira gidan sayar din sun ce mun akwai matsala.
Kadda kiran da aka fi gaskiya ne.
Wallahi Hajiya ina tunanin gaskiya akwai ƙanshin gaskiya a wannan magana. Shi ne nake so in je gidan in ji menene ke faruwa.
To shi kenan ka je, idan akwai wata matsala kuma muna nan tafi.
Ciwon ya mace zuci ta fayyace, komai za a ce ba ta fita cikin zuciya. Ciwon ya mace, ciwon ya mace yana zuciya. Shiramin mugunta gina shi ban da keta, kar da ka zo.
Jamilu, wai me yake faruwa ne? Me kai wa Kairat ne?
Ban da amsan wannan tambayar da yake mun. Ni ma amsa ina zo nema. Ina kai da take?
Cutar da 'ya mace, shaida cutar da duniya.
Tana falo.
Bidiski. Samira dala ɗan bamuri. Kairat, wai me ke faruwa ne? Kadda yi maganganun da nake ji da gaske ne. Menene ke faruwa?
Allah ya wadaran ɗa namijin da ya mai da jinsin uwarsa abin cutarwa. Macuci ne, azzalumi ne kai. Kuma duk duniyan nan ban ga wanda ya isa ya sa na aure ka ba. Wallahi na tsane ka.
Duk irin son da ke tsakanina da ke, da irin ƙaunar da take tsakanina da ke, kike faɗan irin waɗannan maganganun Kairat. Kin manta ne ranar ɗaurin auren mu?
Babu wata soyayya da take tsakanina da kai, illa ƙyamarka da ƙiyayyarka. Da ji nake wai kai ne za ka aure ni.
Ciwon ƴa mace, burin zuciya.
Ina ƙyamar wannan rana.
Laifin mene miki kike faɗan min haka?
Ciwon ƴa mace, wani can ba zai san shi ba.
Wani kuskure ne da ba ki iya gaya min abin da na miki ba, Kairat? Me yasa kike so ki tona wa rayuwa ta asiri? Ki saka ni a cikin haƙula'i. Dan Allah dan Annabi ki faɗa min irin laifin da na miki.
Ina so ka sani ciwon ƴa mace na ƴa mace ne. Wannan kalmar kaɗai ta isa ka tuna laifin da ka aikata. Jamilu, ba zan aure ka ba.
Ban aikata ma kowa laifi ba. Babu wata ƴa mace da na cuta. Ke kaɗai ce nake soyayya da ke. Kuma ke ma ba wani laifi da na san na aikata miki.
Ƙarya kake Jamilu. Macuci ne kai. Azzalumin mata ne kai. Idan kuma baka tashi ka fita daga nan gidan ba, wallahi zan kashe ka.
Kairat, ta ki.
Kaga malam, fita. Fita na ce!
Jamilu, wai me yake faruwa ne?
Ba na son jin wata magana yanzu.
Ciwon ƴa mace, burin zuciya. Ciwon ƴa mace, wani can ba zai san shi ba.
To yanzu ya kike ji a cikinki?
Ji nake duk duniya babu wani abu da ya kai soyayya daɗi.
Ai a zahirance dama babu wata rayuwa da tafi rayuwar soyayya daɗi. Shi sa ni ma kaina nake jin daɗi, nake jin nishaɗi a tattare da ke. Ballantana ma muna tare da ke.
Kake ji ko nake ji?
Ko?
Ka san soyayya wata aba ce wanda take jan jinin jiki. Shi yasa duk duniya babu abin da na daraja fiye da soyayya.
In dai ƙauna ce, na san kina ƙaunata. Amma har yanzu baki kama ƙafata ba.
Ni ma ban taɓa tunanin zan tsinci kaina a cikinta ba. Sai ga ni wai ni ne yanzu a cikinta tsundum. Har na rasa ya zan yi da raina.
Kar ki damu Kairat. Ai na cancanci ki so ni. Iya so. Kin gane? Kuma ni ma insha Allah zan riƙe ki amana. Ba za ki taɓa fuka da ni ba, ba za ki taɓa da na sani da ni ba. Insha Allah.
Allah ya sa.
Amin.
Gaskiya ka
Ƙwarai kuwa. Baki labarin Kabiru. Idan kika gan shi za ki gan shi zabgege ne, yana da zubin sojoji. Kawai suna tafiya da mahaifiyarsa a cikin mota, kawai ya ga wasu sojoji. Kawai yana samun soja guda ɗaya kawai sai wanka mai mari.
Ka ji jarumin maza.
Na ga miki yana wanka miki mari, yana wanka mishi mari, kawai sai sojan sai ya kame. Kin gane? Kawai sai mahaifiyarsa ta fito.
Tana fitowa ya zo ta same shi. Kai Kabiru, wannan wani irin abu ne haka? Kai ba dan sanda ba, kai ba soja ba, kai ba waye ba, kawai ka zo ka samu soja ka falla mari kawai sai Kabiru ya take.
Da yake shi jarumi ne, ba irin su angon Kairat.
A'a, ban gane ba. Ai ni ne bari ki jin ga miki. Ai in ni ne babu inda zan je. Yes, babu inda zan je. Tsayawa zan yi duk ma abin da zai faru ya faru.
To shikenan.
Eh.
Ka san me za a yi?
A'a.
Dan ba kawai ya dace a haɗa.
Yin nan
A haɗa ka da wannan ɗan damben.
Waye?
Ba sunansa Ebola.
Ebola?
Eh.
A haba, shi kan shi Ebola. Shi kan shi Ebola ya san waye ni. Ki je ki tambaye shi, ai yana zuwa kallon damben ai. To mu kin san mene mu abu mu ba ma so a taɓa lafiyar jikinmu ne, shi yasa muke ɗan kakkarewa, amma mu Allah ya tuba duk inda jarumai suka shiga ai mun shiga.
Amma ka san me?
A'a.
Idan aka haɗa damben nan da kai da Ebola, wanda ya doke wani shi zai ɗau Kairat. In kai da ya doke ka to shi kenan.
Ai ko da ne na doke shi. Wallahi ko da ne ko da watsa ƙasa ne na bubbuge shi wallahi.
Da gaske?
Kore ko in rasa ki? A ba zai yi wallahi.
Ciwon ya mace, ciwon ya mace, ciwon ya mace, ya shafi ya mace. Ciwon ya mace, zuci ta fayyace.
Zuciyata tana zargin zuwansa Wasila. Da Kairat tana cike da farin ciki da ɗaukan wannan al'amarin bikin nan. Amma zuwan Wasila ya sa komai ya tabarbare.
Umma, yanda Kairat take son Jamil, ba na tunanin akwai wata magana da wata ‘ya za ta zo ta gaya mata har ya sa ta ce ta fasa auren Jamil. Zuciyata ta fara zargin menene Wasila ta gaya ma Kairat har hakan ta faru.
Zai wuce ashe ya yaudare ta?
Umma, abin ya fi ƙarfin yaudara. Da yaudara ce kawai, Kairat ba za ta ce ta fasa auren Jamil ba yadda take son sa. Abin yana neman ya wuce tunanina.
Me zuciyarki take raya miki?
Umma, kaina ya kulle. Me zai hana mu kira iyayen Jamil? Ko za mu samu mafita daga wajensu?
Kai, abin ya ɗaure min kai. Da duk abin ban ɗauki abin ya kai haka ba, da na ɗauka abin kamar wasa. Wasa girkin fari abu ya zama gaske.
Umma, na san halin Kairat. In ta riga ta ci alwashi akan abu sai ta aiwatar da shi. Ba gudu ba ja da baya. Umma, kuma ke ma kin san hakan. Ya kamata mu nemi mafita tun da wuri.
Kairat, ki gaya min dalilin da yasa kika ce kin fasa aurensa. Me ya miki? Me ya zafi haka? Me ya faru kuma?
Maƙaryaci ne. Bai san darajar ƴa mace ba.
Sha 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 kawai. Idan macuci ne shi, kika kawo shi gidan nan a matsayin kina son shi? In maƙaryaci ne, me yasa kika yarda da shi? Yanzu ke ma kin zo kenan zaki mana abin da ba daidai ba, zaki sa jama'a su kalle mu a matsayin marasu mutunci. Wallahi baki isa ba. Ina gaya miki, ɗaura aure ba fashi.
Dan Allah ku bi ta a hankali. Wannan faɗin ba zai sa ta faɗi abin da yake faruwa ba. Duk da yake na san 'yata yarinya ce ta gari kuma tana bin maganar iyayenta. Dan Allah ki gaya mana me yasa kika fasa wannan auren?
Ba zan taɓa faɗa muku da bakina ba. Ya cutar da ƴa mace. Kun san an ce ciwon ƴa mace na ƴa mace ne. Azzalumi ne, maƙaryaci ne. Kuma wallahi ba zan taɓa yafe masa ba. Wanda ya roƙa ma in yafe mai ba zan yafe mishi ba.
Ki baki! Ko ki faɗa ko kar ki faɗa. Ko ki yafe masa ko kar ki yafe masa, nan da ƙarfe 2 ɗaura aure babu fashi sai an yi. Sai dai idan aka ɗaura auren ki kashe mu kamar yadda kika faɗa in kin cika ƴa mace. Aikin banza aikin wofi.
Umma, ku yi haƙuri gaba ɗayanku, Kairat ba za ta taɓa gaya muku abin da yake faruwa ba. Sai dai Wasila ta zo da bakinta ta yi muku bayani.
Wace ce Wasila kuma?
Oh, dama ka san wace ce Wasila?
Yata, wace ce Wasila? Wasila.
Na'am.
Ki dubi girman.
Girman Allah, ki dubi girman Muhammadu Rasulullahi Ki ga mun gaskiyar me ya faru tsakaninki da Jamilu.
sallallahu alaihi wasallam.
A yanzu zan gaya muku abin da yake tsakanina da shi.
Ciwon ya mace, burin zuciya, ciwon ya mace, wani can ba zai san shi ba.
Ina son lokaci babba. Wallahi.
Kai, baba.
Na'am. A kinga, ƴan mata. Lala, miki ɗaya. Magana muke ba.
Ah, ba fa faɗa ba ne abu. Kai baba.
Eh, haka ne. Wannan ai ba haƙi ƙyale su ai. A irin su muke so, mun fi son ma mu.
Ke ai na ta magana ne kuna ta yi wa mutane. An daina irin wannan rayuwar fa.
Gani ne ba ku cancanta a kula ku ba, shi yasa ba mu tsaya muku ba.
Ke? Kin san me kike faɗa kuwa?
Kai ka san me ka faɗa?
Kai? Kin gani ina son ki wallahi. Son ki kawai nake yi wa wani abu.
Ni?
Eh, ƙwarai kuwa.
To ba ta son ka, ba kuma za ta so ka ba.
Ke kuma asuwa. Ke kuma asuwa.
Kada ma ka bar mutane su dala mu tafi. Allah ya sauke. Insha Allah.
Baba.
Ya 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 ya.
Ƙyale su, ai mun san yadda za mu bari mu ga iya takun sa aiki. Ai ka san ai kare shi shege shi ya san makwantin mugu, rabu da su.
Za mu
Bari su bayan su.
A zuciya idan da ƙauna, a dole ne ta yo amana. Wuri da ni da ke mu zauna, domin ke ci farin ciki na.
A zuciya idan da ƙauna, a dole ne ta yi amana. Wuri da ni da kai mu zauna, domin kai ne hasken idona. Tun fil azali kai nake buri, zama da kai garai ya zama jari. Farin ciki na zuci annuri, kai na kira haske na alkhairi. Kallon kasa na yau na yau ƙari, yabon kashi nake tari tari. Turbar ka ita na riƙa jari, da ka hana ni ba da ko tari. Na same ka na wuce gori, zama da kai na zama abar lori. Hakan ya sani har nake kuri, domin ka bani so da ƙauna.
Ke na riƙe a zuciya zinariya, me za ya sa na sake ina da ke zubar zuciya. Duk tsanani zane da ke akan ki ba na tsoron wuya. Ki kwalliya da ni da ke lambu na so za mu zagaya. Tako a sanne zinariya a mata.
Sha ni tabbata ni ne gaba.
Ni takace kowa ya sani, har abada ba zan bar ka ba.
Da nishaɗi inda ke babu ke ba zan yi shi ba.
Sama da kai shi ne nake mafarki, rabu ba zai ki ba.
Yau na cimma burina, na samu wacce ni nake duba.
Alfahari da koyaushe kai ne sirrin da ke raina.
Bayan Aisha ta zo wurina, sai muka shiga daga ciki, muka je ɗakinsu, muka zauna da yamma. Bayan mun gama fira, ya ta raka ni bakin ƙofa. Ashe dama Jamilu yana biye da bayanmu. Muka tare mai mashin, muka hau mashin muka tafi. Sai da na shiga cikin layinmu, yana biye da ni, ni ban sani ba. Sai mai mashin ɗin ya ce don Allah in taimaka mai da ruwan alwala. Na shiga in ɗauko mai ruwan alwalan, sai Jamilu ya ƙaraso.
Baba, gaskiya yarinyar nan fa tana da kyau fa.
Ai ni bakin nata ne ma ya fi damuna ba. Akwai abin da nake son aikatar a wurin.
Ah, kana nufi wannan buƙatar bata zo ba tukunna?
Eh, tukuna. Eh!
Ciwon ƴa mace, burin zuciya, ciwon ƴa mace, wani can ba zai san shi.
Lala, wannan yare fa.
Wannan yarinya? Sunanta Wasila. Lafiya?
A lafiya lau. Na gode. Sai an jima.
Shi ne ya tambayi mai mashin sunana. Sai ya faɗa mishi. Bayan shi washe gari da safe, muna zaune da mahaifiyata muna fira. Yaro ya shigo ya ce ana sallama da ni. Na ce ya je ya tambaya wane ne ni. Shi ne mamanmu ta ce ka in yi haka, in je in gani. In har ban san shi ba. Ina zuwa na tarar da shi a tsaye jikin motarsa. Sai na ƙarasa masa. Zan yi mamaki ganin ka a gidanmu, don na san mutum baya zuwa gurin wani in ba yana da dalili ba. Kai kuma ban ga dalilin da zai sa ka zo gidanmu ba. Ko ka manta matsayinka a wurina ne?
Na manta matsayina a wurinki, shi sa na zo ki tuna min. Ni kuma kin ga kullum ke ce a raina.
Ai ba mamaki, dan daga ganin ka wannan kan naka ƙaramin ƙwaƙwalwa ne da. Ai ba mai manta irin wannan kalma sai sauna. Ko shi ne kai?
A ina jin mai gidan nan shine sauna shashasha, kuma shine mai ƙaramin ƙwaƙwalwa.
Baban nawa kake gaya haka?
A.
Amma kai shashasha ne kuma baka yi gadon tarbiyya ba.
Ke tsaya da Allah. Tsaya! Ki raina mutane hankali mana. Dan kin ga an zo wurinki, an ce ana son ki, har kina da bakin da ki buɗa ki ga irin wannan maganganun. Bari ki ji to, na fi ƙarfin ki da ke da baban naki gaba ɗaya, na fi ƙarfin ku wallahi. Saboda haka ki bi ni hankali mu rabu lafiya.
Kada ka ƙara zuwa ƙofar gidan nan. Idan na ƙara ganin ka a ƙofar gidan nan, wallahi na lahira sai ya fi ka jin daɗi. Na gaya maka. Sha sha sha.
To na lahira ya zo, ba zan bar ƙofar gidan ba, na lahira ya zo kowa ya shi. Ke har kin isa ki zo ki ga min wannan magana? Har za ki zo ki ga mutane wai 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 ki ka ƙara zuwa ƙofar gidan ku. Ina ƙofar gidan naku. A biki komai. Kuka ciya.
Ki daina kukan nan. Ki bar kuka Wasila. Ki yi haƙuri. Kin ji, ki bar kukan nan.
Daga wannan lokaci ya dinga bibiya ta. Ranar da safe ba zan manta ba, na fita mama na ta aike ni. Ina tafiya wata mota ta tare ni. Ina tsaye ina jiran abin hawa. A lokacin wasu mutane suka fito daga cikin motar wanda ban san su ba. Suka ritsa ni. Shi ne suka sa ni cikin mota suka tafi da ni. Gata a rufe. Suka kai ni wani gida.
Ban yi minti 2 a wurin ba, sai ga Jamilu ya shigo da abokanansa.
Yau ina mai ƙaramar ƙwaƙwalwa? Yau ina shashasha? Ina wanda na lahira zai fi shi jin daɗi? Sai ki gaya min yau.
Don Allah ka rufa min asiri.
Oh. Da kina da bakin da zaki iya bani haƙuri? Kika mun iskanci a baya? Kika mun rashin mutunci? Wallahi tallahi.
Ciwon ƴa mace burin zuciya.
Wasila, lafiya kike kuka? Ya cuce ki kuma? Ya cuce ki?
Ya lalata min mutunci.
Lalata miki mutunci?
Ni ma ban sani ba.
Waye shi kuma?
Ban san shi ba.
Ba ki san shi ba? Ai kuwa ba zai yiwu ba. Ai duk yadda aka yi sai mun san shi ko shi mutunci ki haka ko? Wallahi ba zai yiwu ba. Bari mahaifinki ya shigo.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Tun daga wannan lokaci ba na cin abinci, ba na sha. Iyayena suna cikin damuwa saboda halin da nake ciki. Kuma babban damuwa shine cikin shi ne a jiki.
Dan Allah dan Annabi Wasila, ki yi haƙuri, ki yafe mu abin da na miki dan Allah.
Kada na gabara mutumin banza mutum mutum yi shiru bayan kai ka cuce ta ka lalata ta rayuwa, sannan za ka zo ka wani bata haƙuri. Haƙuri me za ka bata? Mutumin banza mutumin mutum, kullum abin da ke gaya maka daban, abin da kake daban, hankalin ka yana wani waje. Malai bare yanzu wannan abin da ya yi daidai kenan.
Kin yi gaskiya Kairat da kika fasa wannan auren. Ciwon mace na 'ya mace ne.
To ai ina ga duk wannan maganar da kuke yi, shi Jamilu ya riga ya tabbatar mana da abin da ya yi gaskiya ne, domin yanayin jikin shi da motsinsa ya tabbatar mana da abin da ya aikata haka ne.
To Alhaji Ibrahim, ai abin ne abin da kai ce.
To kawai ina ga mafita ya kamata mu nema, me abin yi?
Mafita guda ɗaya shine a je a samu iyayen Wasila, a ba su haƙuri, kuma duk abin da suke buƙata a yi musu. Shi ne kaɗai zai sa ni ma hankalina zai kwanta in ba shi kawai.
Wasila, ki yi haƙuri da abin da ya faru. Ya kamata ki gaya mana ina ne unguwarku da kuma gidan iyayenki. Ya kamata mu je mu sami iyayenki.
Wannan gaskiya ne, ya kamata mu je, kuma sai ya aure ta. Shi ya kamata ya je domin me? Domin shi lalata mata rayuwa. Saboda wallahi ni ma ina goyon bayan wannan abin da kika faɗa.
Amma Amma Jamilu ka ba mu kunya.
ba za a bari ba. Domin banza mutum ne.
A jikinta takan ji ciwon ko da bai zama nata ba.
Oh, Alhaji, ka ji abin da ya faru kenan. To shi na zo da ba da haƙuri da kuma nemi gafarar wannan abin da yaro ya aikata.
To, ai kusan zan iya cewa abin da zai faru ya faru, ya riga ya faru. A sakamakon wannan abu da ya faru, kaga yarinyar nan har ciki ta samu. Amma da yake Allah ba azzalumin sarki ba ne, cikin ya lalace.
Wallahi ba za a aikata wannan ɗanyen aikin a gidana ba. Ba za a aikata laifi biyu a gidana ba wallahi.
Wallahi ba zai yiwu ba. Wannan yarinyar ta dinga yawo da ɗan da ba na halas ba, ba zai taɓa yiwuwa ba.
Ki karkaɗe kunnenki da kyau ki ji ni.
Ina jin ka.
Ina so ki sani wannan abin da yake jikin wannan yarinyar, ko a yanzu na mutu ko bayan raina, ban amince ba a fitar da shi daga jikinta har sai ta haife shi. In dai ni ne mai wannan gidan, kuma in ina da rai sai ta haife shi.
Amma in kuwa muddin ba ka raye sai an fitar da wannan cikin, don ba zai yi wannan yarinyar ta dinga yawo da ciki da ba na halas ba.
Wannan ba zai yiwu ba.
Da ni da ke da ita zan ga wane ne yake ƙarƙashin mulki.
Haba malam, haba malam, da girman gidan nan. Haba mai gida, ka dawo da wuri, yau na shirya maka wani abu. Haba, dan Allah na baka amanan ka da ka kalli yaran birnin nan. Ka dawo gida da wuri. Kaji? Zan kira ka. Wasila, lafiya? Cikinki? Me ya faru? Sannu, ina zuwa. Eh, Alhaji, da Allah ka zo gida maza maza. Da Allah ka zo. Da Allah ka zo maza maza. Da Allah kai sauri, kai sauri. Sannu. Eh, sannu Wasila, sannu. Sannu kin ji? Ciki.
Ka ji abin da ya faru.
To, Alhaji, sakamakon wannan abin da ya faru, na zo neman masa auren wannan yarinya.
Ai Alhaji, a dama tun da wannan abu ya faru, ita yarinyar na akwai wani ɗan uwanta da ya ganta ya ce yana so, mun riga mun masa alƙawari kuma mun ba shi ita.
To, Alhaji, sakamakon haka, to Allah ina neman masa afuwa da gafara ni kaina a ya gafarce ni abin da wannan yaro ya aikata. In Allah da haka ba za ta sake faruwa ba.
A ni dai ta ɓangare na na yafe maka. A Wasila, ke ma ki yafe masa.
Na yafe masa baba.
Allah ya maki albarka, Allah kuma ya kiyaye gaba.
Sai ka ci sai ka gaya mun ka ce.
Sannan kuma abin da nake so na faɗa ma Alhaji. Ka san ita rayuwa wani lokaci Allah zai iya haɗa ka ko shi yaron nan ina dai so a ja masa kunne, domin wata rana zai iya tarar da wani wanda yake ba shi da haƙuri, wanda ba fata muke haka ta kuma faruwa ba a kansa. To wani in ya zama mara haƙuri ba zai iya haƙuri da wannan abin da ya faru. Ka san babu wanda zai so a ce ‘yarsa ko ɗansa ya faɗa cikin irin wannan yanayin ko irin wannan halin da ‘yata Wasila ta faɗa.
To wallahi Alhaji da kake gani iya ƙoƙari yadda zan ga yaron nan ya zama mutum yayi, kuma abin da zai baka takaici yaron nan shine babba a wajena, ina da yan uwa. To yanzu an waye gari yayi wannan barna bayan bana nan waje kula min da na bayan ya fito waje wannan barna haka. Eh, to amma yanzu ina neman masa afuwar wannan kamar yadda aka yi haƙurin nan. Do Allah do annabi a ƙare min gafara ni kaina a yafe ni, ina fata ka fahimce ni. Zan je kuma in ci gaba da addu'a na wannan lamari. Yaro ne ka haife shi amma ba kai falinsa ba. Ina fata ka fahimce ni. Wannan tsayi da ya faru in Allah da zan yi rigimar na ga haka ba ta sake faruwa ba.
Amin.
Na gode, na gode, ki kuma Allah ya miki albarka.
Amin, na gode.
Ciwon ƴa mace, ciwon ƴa mace, ciwon ƴa mace, ya shafi ƴa mace.
Amma dai kima kin yafe min kamar yadda kowa ya yafe min ko?
Dama ni ba kai min laifi ba. Ita kai wa laifi. Ka san an ce ciwon ƴa mace na ƴa mace ne. Babban abin da ya fi damuna abin da ka aikata. Ka gani ma wata rana uwa ce, haihuwa zan yi. Ba zan ji daɗin a aikata wa ‘yata abin da ka aikata a kanta ba. Shi ya sa, amma na gode wa Allah da har Allah ya sa ka gane gaskiya, ka gane abin da ka aikata kuskure ne. Don haka ni na yafe maka.
Gaskiya ne, na ji daɗin wannan maganar taki kuma kin burge ni gaskiya. Saboda duk macen da za ta nuna kishi akan ƴa mace ƴar uwarta, to su kansu matan ma ya kamata su yi alfahari da irin ku mata. Kuma gaskiya na ji daɗi sosai. Amma dai kin yafe min ɗin ai ko?
Tuno?
Allah?
Ango mijin amarya.
Na'am, ya ake?
Ango an sha ƙanshi. Ya kamata ka tashi ka shirya, ka san sura awa 3 ne ya rage ɗaurin auren nan.
Gaskiya ne.
Tun kafin mu ɗaura auren da wani idan ka
Dawa. Me yasa kike gaya min irin wannan magana ne dan Allah?
A'a.
To ai ne kamar an tsawa a kaina.
Ina ga kawai ka tashi ka je ka shirya.
Tun kafin wata matsalar ta zo ta biyo baya, in matsalar ta biyo baya ni wallahi ɗauki ƙawata zan kawo mu ware.
Uzu billahi minash shaitanir rajim. Ko shaidanin tun kafin
Da yake ni shedaniya ce ba?
Ba na ce kice shaidaniya ba.
To,
Amma irin wannan magana da ake gaya min, ai sai ki sa in ruɗa yi.
To.
Kin ga kan wannan? Wallahi zan iya yin sare-sare a garin nan kaf.
Au. Dama ɗan daba ka koma ni ban sani ba.
Ni ɗan daba ne amma a kai.
Shi ne shugaban 'yan sara sukan unguwar nan.
Da abin da ku kira ni in ni akan soyayya ne.
Lokaci yayi, alkawari na yi, zuciyata wana killace sai ke. Oh, lokaci yayi.
Lokaci yayi, alkawar na yi, zuciya ta wana killace sai kai. Lokaci yayi, lokaci yayi.
Godiya ce ga Rabbana na yau farko, shi ya idar da saƙon da na aiko. Su a zuciya ya sanya mun yi anko, dan Allah kar da kisa na yoranko. Soyayya amshi na baki na miko, ki na sa a zuci babatin sake.
So da nema na gaskiya ko na samo, reshe na ƙauna babban cikin sai na kamo. Dole na damu fura na sanya kin girmo, ƙauna ka nuna gare ka dole in ramo. Fagen dabara ai dole ne a bar zomo, kurciya ke wa'azi cikin wake.
Lokaci Asali ita zuciya akwatin sirri ce, sai dai in ta ga dama ga wanda ta yarda ta fayyace. Shi ciwon ya mace ya shafi duk mace, a jikinta takan ji ciwon ko da bai zama nata ba. Tun asali ita zuciya akwatin sirri ce, sai dai in ta ga dama ga wanda ta yarda ta fayyace. Shi ciwon ya mace ya shafi duk mace, a jikinta takan ji ciwon ko da bai zama nata ba. Shi alhaki kwikwiyo mai shi ne kan da shi. Abin da ka shuka ƙarshe za ka tarar da shi. Cin mutuncin ya mace ƙarshe bai da tagomashi. Ka tuna in ‘yarka ce ba ka so a yi mata haka ba. Shi alhaki kwikwiyo mai shi ne kan da shi. Abin da ka shuka ƙarshe za ka tarar da shi. Cin mutuncin ya mace ƙarshe bai da tagomashi. Ka tuna in ‘yarka ce ba ka so a yi mata haka ba.